A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana wa sanadina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa badu. A 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan yi wata 'yar faɗakarwa ce da kuma ɗan gargaɗi da kuma ɗan nabbaharwa da nusantarwa game da abubuwan da suke faruwa da wasu daga cikin malumma a jihar Kano. Ga wanda suke bibiyar social media za su ji a 'yan kwanakin nan akwai wasu abubuwa da suke trending a social media. Kamar malami ya karatu sai a samu wasu sun masa raddi, ko musamman waɗanda ba su da alaƙa ma da ilimi. Wasu ma za ka samu mutanen banza ne, wasu ma karuwai ne, wasu ma 'yan daudu ne. Kamar yadda ta faru tsakanin Malam Aminu Daurawa da wata baiwar Allah.
Wai dan Allah dan Annabi, me malaman zamanin nan suke nema su zama ne? Wace irin rayuwa malaman wannan zamanin suka koma yi? Ha'a, wannan wanne irin abu ne? Kowanne malami ya ɗauko shararsa sai ya ce wai mata wari suke, in ka gama zaunansu ba za ka so ka ƙara gani ba. Haka na ga ranan wani ya posting. Ai in ka ga mace mazaunanta najasa ne, ai in ka gani ba za ka so ka ƙara gani ba, ta nan take kashi, ta nan take al'ada.
Ce mace ce daɗin duniya, to me macen? Mafi muni a jikin mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burkiya? Shi ne shi yasa aka ɓoye shi. Ai da shi mata suke nuna gudu za a yi ta yi.
Ana ɗauka wasa ne kawai, sai jiya na ƙara cin karo da wani, shi ma ya zo ya kafa lasfika yana yi. Ai duk macen da ka sani in ka ganta, ka ga wannan gurin da take tunƙaho da shi, in ka kalla ba za ka so, in ta buɗe maka wai in ka kalla ba za ka so ka ƙara gani ba. In ji waye? Kar ka manta nan gurin da kake wulaƙanta kake aibatawa, ta nan fa aka haife ka, ta nan mahaifiyarka ta haifo ka, ko mantawa kai a tuna maka. Wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan kawai matarka ta bata maka rai a gida ko kuma an baka haushi, sai kuma ka zo duk kai kuɗin gora kana wulaƙanta mata? Ai wallahi malamai, ni a tunanina idan har ba ku daga darajar mata ba, wallahi ba za ku zo ku sa speaker ku rinka aibata mata ba. Me muka yi muku? Eh, me muka yi muku da za ku rinka yi mana wannan wulakancin a social media? Har an yi posting wani ya wasu yan comment yan iska, su ma dama suna zuwa suna comment wai su wallahi sun ji sun tsani mace ma. Wani ya ce ma shi ba zai ma auren ba kwata kwata. Wani ya ce shi yanzu in ya ga mace ma a banza yake kallanta. To yanzu an daga darajar mu kenan. Wannan kalmar da aka fito aka faɗa wa duniya, an mana adalci kenan? Wanne saƙo kake son isarwa kai malami dan Allah? Wannan wa'azin da kake na cewa mata najasa ne, wanne saƙo zai isar maka? Ai ya kamata da abin da za a yi a yi shi da hujja. To wanne saƙo kake son ka isar a kai? To mace ta maka rana, wallahi wallahi mun muku ranar da har abada ba mai muku. Domin mu akan mu ake duk wani artabu da ka sani na rayuwa. Ka fita ka sha rana, ka sha zafi, wani ma a yi maka shegen duka akan neman abincinka, ka zo kuma ka kawo mace tana harɗe da kafa tana falo. Yau in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, gobe in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, jibi sai ka nemi gidansu, ka je ka ce ka kasa gane kanta. Shikenan kuma sai a zo a rinka wulaƙanta ma a social media. Eh, me muka yi muku? Me muka tare muku? Allah ya halittarsa ka ce zaka wulaƙanta? Yanzu kai idan mahaifiyarka tukunna ma, bari ma tura ta mu da muke jin haushi da ake yi. Idan mahaifiyarka, kai mai wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake kana cewa ai gurin nan ɗoyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka, yanzu in babarka da ta haife ka ta ji, za ta ji daɗi? Wannan wata irin rayuwa muke yi ne? Eh, sai an yi magana a ce an yi wa malamai rashin kunya, bayan su kuma malaman su ne yanzu sun kasa ma gane wanne wa'azi za su yi wanda ya kamata. Haba wallahi da abin nan da kwana jiya da ƙyar ne bacci. Na ga ɗaya, na ga biyu, shikenan yanzu wa'azin ku ya koma akan mata, a jikinsu najasa ne, kaza kaza, kuma a haka kuke bi, a haka kuka liƙe.
Ya yi magana an datso maganarsa, to ta fito ta faɗi wasu maganganu wanda wasu sun fahimci maganganun da ta yi babu zagi a cikinsa, abin da ta faɗa gaskiya ne, kuma shi Malam Daurawa ya faɗi waɗannan abubuwa da ta faɗa. Wasu kuma suna ganin bata kyauta ba. Aka samu gamuwar wasu daga malaman Ahlus Sunna wal Jama'a Suna ta zage-zage, wasu suna cece-kuce, wasu suna ɗau mataki akan yarinya, wasu ma suna cewa su suna da wawaye za su iya aika su su ƙaddamar wa mutum, in ma ɗaukar ran mutum za su yi, za su iya.
Su sani yadda suke jin zafin kai da wauta. Na rantse da Allah, muna da yara da suke zafin kai da wauta. Duk wanda muka tura muka ce su bugai, wallahi sai sun bugai. Kai, akwai waɗanda na rantse da in ran mutum muka ce su ɗauko, sai sun ɗauko.
To kaga wannan ba abu ne wanda ya kamata ba, kuma malami mai kira mai da'awa bai kamata ya dinga furta irin waɗannan kalamai ba. Ya kamata a wajen 'yan iskan gari za a ji wannan a yi musu nasiha, amma a ce malami mai kira ga Allah shi yake faɗar wannan. To wannan ya kamata ita ma kanta hukuma ta kula da irin wannan abubuwa, har wasu su fito social media da da'awan malinta suna cewa za su yi kaza, za su yi kaza, har za su iya ƙaddamar wa mutum. To wannan ba daidai ba ne, ya kamata irin wannan hukuma ta tsawatar domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa. To abin da zan yi magana a kai shine game da abubuwan da suke faruwa idan malamai sun yi magana, musamman malaman Ahlus Sunna wal Jama'a, sai a datso wasu daga maganganunsu. Kamar yadda kwanakin baya an wa Abdallah Gadon Ƙaya, ina ga wajen sau uku ma, ya fito ya bambami, ya maganganu, ya nuna bai ji daɗi ba, an zalunce shi, an masa kaza.
Wata ɗabi'a yanzu da aka samu ake, malami sai yayi awa guda yana karantarwa, sai a je a yanke maganarsa minti 1 ko minti 2, sai a yanke ta, sai a mata heading, a yanke farkonta, a yanke ƙarshen ta, kullum sai a ɗora, sai a ce ga abin da ya ce, kuma za a ga muryarsa ne, bakinsa ne, amma ba a ji meye bayanin da ya minti 30 ko minti 15 ko minti 10 kafin ba, kuma ba a ji meye bayanin da ya faɗa a ƙarshe ba. Wataƙila ma wani misali yake faɗa, wataƙila ma kaza ne, sai a yi mata heading. Akwai kuma makiya, ina so in shaida muku sani, makiya sunna masu faɗa da da'awar sunna, dan ku matasa Ahlus sunna su gane, akwai waɗanda makiya sunna ne, makiya malaman sunna, saboda albarka da yayi Allah yayi wa da'awar malaman sunna, suna nan sun shirya yaƙi da makami, suna bin duk karatuttukan malamai, suna bi suna gutsurewa inda suke so su yi musu yadda, saboda me? Su tara musu abokanan gaba da makiya. Amma ku yi ta yi, malami da yake faɗan abu a lasfika, abin da yake faɗansa a fili a duniya kowa ya ji, ai babu wani abu boyayye. So amma ya kamata mutane su gane wannan al'ada, wannan ɗabi'a ta zuwa ta a gutsure maganar mutum a je a yada a ce ga abin da yake nufi, kuma a yi mata edit. Wani lokacin za a yi ta zagin wanda ya yi maganar, ba a ma ji me ya faɗa ba, amma za a ɗora a yi ta cin mutunci, a yi ta wulakantawa, a yi ta abin da za a yi. Wannan ba abin da zai sai ƙara wa mutum daraja da matsayi. Wasu annabawa yanka su aka yi. Annabi Zakariya yanka shi aka yi da wuka. Annabi Haya yanka shi aka yi. Manzo Allah an jefe shi a Ta'if. Sayyidina Abubakar an masa kaza. Wannan
Kuma an wa wannan bawan Allah na Sokoto, Bello Yabo, inda ya ce annabi yana zage-zage. Ƙarshe ya ce magana ce ta wasu ma tsawon shekaru, aka je aka datso, aka zo aka jona. Shi ma bai ji daɗi ba sanda Salisu Zango ya kira shi a waya suka yi shiri da shi. Duk masu bin social media sun san da wannan. Sannan bayan nan kuma sai gashi an zo an wa Daurawa, ya faɗi magana an datse, abu ya yaɗu, wasu suna zagin sa da sauransu. Amma aka samu gamayya ta malaman Ahlus Sunna suna ta wa'azi akan hakan da abin da yarinya ce bai kamata ba, sai jama'a suka koma suna zagin wannan yarinya. To me ya haifar da wannan abun? Ba wai a ɗau hukunci akan yarinya ko ai kaza, a'a, me ya haifar da abun? Abun za a yi magani sai wannan abun ya dakata. To abubuwan da suka haifar da irin wannan yanzu ya zanto malamai a jihar Kano ba su da mutunci, ba su da ƙima. Ɗan tasha ma in malami ya yi karatu sai ya mar raddi. To me dalili? Akwai dalili. Dalili shine bai fi abu guda biyu ba. Na farko, su waɗannan malamai wanda ake irin wannan abubuwa da malaman da mutanen jihar Kano, ina tunanin kamar ko sun yi mantuwa, wanda ba a fi shekara guda ba akwai wani daga cikin manya-manyan waliyan Allah, manya-manyan salihai bayin Allah, manya-manyan malamai bijimai a cikin jihar Kano, wanda iyayensa kowa san su a Kano, su suka shahara Kano, wanda har yau gidan yana ci da balbala ta wuta ta ilimi, wanda duk kusan gidaddaji na shehunai da malamai ya mutu a Kano, amma gidansa yana raye. Ba kowa ba ne wannan illa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Wannan bawan Allah tsawon zamaninsa kowa ya sani ba abin da yake a kansa illa difa'i ga tauhidi.
Da kuma ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma sai aka samu wani tsinannen mutum la'ananne, Bakari Mika'ilu, limamin masallacin Kantin Kwari na Juma'a. Ya je aka biya shi, da shi da wasu suka zauna suka daddatso wa wannan bawan Allah karatu. Ya yi karatu na tsawon awa 30, wani karatun awa 4 yake, wani awa 4 da wani abu, wani awa 3. Ya je ya daddatso wasu gaɓoɓi wanda za su iya kawo shubuha, wani wajen ma saba misali ake yi, wani wajen ma ba hakan ake nufi ba, amma ana faɗan nan sai ya daddatso, sai ya jajjona. Awa 30 sai ya mai da shi bai fi minti 20 ba. Aka zo aka sa wa duniya, aka kai wa gwamna, aka ce Sheikh Abdul Jabbar ya zagi manzon Allah, ya yi kalaman ɓatanci ga annabi. Wanda kuma wannan ƙarya ne, ƙarya ne, sharri ne, ƙazafi ne, makirci ne wasu daga malaman nan suka yi. Amma abin takaici, shi Daurawan da ake cewa an zage shi aka yi ta wannan abu, yana daga cikin malaman da suka fito suka zazzagi Malam Abdul Jabbar, har yana cikin wanda suka ce Malam Abdul Jabbar ma mahaukaci ne, kaza kaza, a tsayin mai da haddi.
Tambaya ba ce, yana magana ne akan wannan abun na ga an riga an wuce shi. Shawara ce dama muka bayar, kuma kowa ya faɗi shawararsa da hangensa akan abin da ake so za a yi na muƙabala a Kano, wanda ni a fahimta ta wannan muƙabala bai kamata a yi ta ba. Kuma na ba da hujjoji cewa na farko ni ban yadda da hankalin wanda za a yi muƙabalan nan da shi ba. Shi kuma muƙabala ala yi ne da mai hankali, saboda in ka ji maganganun ka san mai hankali ba zai yi su ba.
Sannan duka malaman Ahlus sunna duk sun tsaya akan wannan Malam Abdul Jabbar ya aikata wannan abu ba tare fa da sun ji wannan full ɗin karatuka nasa ba na awa 30. Suka yi ta wannan Malam Abdul Jabbar ya aikata wannan, saboda haka a ji a yi mai haddi. To har yau kuma ana zaluntar Malam Abdul Jabbar, har yau yana duk da abin da suka yi, abin bai tasiri yadda ya kamata ba, dan burin su a kashe shi. To amma har yanzu yana raye, kuma insha Allah yana nan zai fito, kuma na ta samun galaba a kansu. Su ko suna ta ganin a baƙin ciki da damuwa, shi ko yana ta ganin farin ciki yana murna, kuma kullum galaba yake da su. Yau duniya ta tabbatar Malam Abdul Jabbar shine cikakken masoyin manzon Allah kuma mai kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don ko a kotun gashi ana ji, su suna tabbatarwa da Annabi tawaya, shi kuma yana korewa Annabi tawaya. Ko a yanzu a kotun ana jin yadda ake fafatawa. To wannan malamai suka ce Malam yayi wannan abu, aka yi ta abubuwan da aka yi. To ko shekara ba a yi ba sai gashi su ma wa'annan malamai ana daddatso karatukansu, ana yaɗawa, ana su kawo shubuha, wanda shi Abdullah akwai wani karatunsa shi ma da yake faɗa cewa wai tunda aka buɗe ƙofar irin wannan abun ko karatun malami a daddatso, to shikenan an riga an buɗe bala'i. Haka yake faɗa. To kaga wasu wa suka buɗe? Wasunsu ne da su, su kuma suka ƙara goya abun baya har ya kawo yanzu. To shi mutunci na bayan Allah, mutunci na waliyai dama guba ne. Eh, guba ne. Duk wanda ya taɓa, to lallai wannan guba zai tasiri a kansa. Abin da kai, to lallai wannan abun kai ma sai Allah ya jarabce ka da irinsa. Kamar yadda sun yi wannan, sun daddatso wasu daga karatukansa, to su ma yau gashi ana daddatso karatukansu inda suke faɗa wasu abubuwa ana sawa. Kuma yau gashi sun fito suna cewa hakan wai ai an zalunce su, ba a ji full ɗin maganarsu ba. To shi Malam Abdul Jabbar ya aka yi da aka zo da maganganunsa? Shi Abdullahi yana cikin har kuka ya dinga yi akan mumbari cewa Malam ya zagi Annabi, a tsaye mai da haddi, in ba a yi ba su za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. Amma kuma yanzu wai ya san ya fito ya ce hakan zalunci ne a yau mutum haka. Da can bai san da wannan ba saboda Malam Abdul Jabbar aka yi wa. To Allah ne ya nuna musu izina, ya nuna ishara, saboda haka a koma istighfari ga Allah subhanahu wataala, a nemi yafiyar Sheikh Abdul Jabbar, sannan Allah ya dakatar da irin wannan abubuwa. Amma muddin ba a yi haka ba, to wannan abubuwa za su ci gaba da faruwa, kuma kaɗan aka gani. Lallai wannan kaɗan aka gani. To dole a je a yi wannan. Sannan abu na biyu wanda yake haifar da irin wannan abubuwa ma ake raina malamai a Kano, irin shiga siyasa da suke, kuma suke amfani da wasu lafuzza wajen da'awarsu. Kamar da kowa yanzu idan yana bibiyar social media zai ji wa'azin malaman musamman Ahlus sunna, za a ji duk ya juya, wasu in ban da batsa da rashin mutunci ba abin da suke yi, da kawo wasu hadisai miyagu da hadisan da ba su inganta ba, in ban da wannan ba abin da suke yi. To shi yasa yanzu zaka ji ana tewa Ana ta yi musu raddi, kuma alhakin malam su malamai ne su ne Malam Abdul raddi. Dan sanda yana waje yana da yanci a waje, ba irin gallabarsu da basi ba, da ya motsi raddi, da ya motsi raddi. To yanzu babu, sun daina. Yanzu sun koma su kuma da abin da Allah ya haɗa su, su ne da karuwai da mata da 'yan daudu. Yanzu duk wani malami in ya motsa, to Allah sai ya haɗa shi da karuwai ko mata ko 'yan daudu. Yanzu abin da ake yi kenan, su da suka yi masa sharri suke yawan masa raddi, to yanzu su ga su Allah ya haɗa su da wa'annan. To wannan duk izina ce Allah ya yi. Kuma mu mabiya Malam Abdul Jabbar muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan tafiya abubuwa haka yadda aka ɗauko abun. Lallai zahiri alal haƙiƙa Allah ya juya lamarin. Yadda dai suka ɗauko mugun nufi malaman maja, to Allah ya nuna izina a kansu, ya lalata shirinsu, ya tarwatsa aniyarsu. Kuma malam yana nan zai fito insha Allah kuma ya ci gaba da karatukansa, babu gudu babu ja da baya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rinka roƙon Allah ka raba mun sharrin ɗan adam. Dan wallahi wani in ya kulla maka wata kitimurmurar yake baka cikin wani bala'i, wato zaka daɗe baka miƙe ba. Kuma addu'a tana aiki. Ka kulla alaka da Ubangiji, ka rinka roƙon Allah ya raba ka da sharrin mutane. Wani magana kawai zai gaya maka, wani abu zai je wani ya yada na sharri dan ya bata ka kurin, ya zubar maka da mutuncinka, wani kuma ya jefa maka damuwa da kai har iyalanka, wani kuma zai kulla ma inda za a halakar da kai ne ma.
Amma na rantse ma ni zan galaba kanka. Za ka iya abin da duk za ka yi, amma ƙarshe wallahi azimi ina da gaskiya ka afkan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na kai ƙiyar ka ƙasa. Wannan ba na ɗar kan faɗarta, ba na ɗar kan faɗarta. Ban taɓa shiga gonar wani ba.
Gaskiya ka fito gaba gada babu mai iya karyata ka.
Da gaskiya ka fito.